Su yi sallah a gida idan suka ji kiran sallah, in ba rashin lafiya ko ruwa mai tsanani ko taɓo mai tsanani ba, kada mutum ya zauna a gida ya yi sallah. Lalle ya tabbatar cewa ya zo ina? Ya zo masallaci ya yi sallah. Amma yanzu mutane suna sakaci. Ga masallaci ginanne ba, sai ga mutane sun yi ware wani tabarma ɗaya da mutum ba zai wuce biyar shida ba, sai su ware su yi sallah. Mecece hikimar a zo a taru a masallaci a yi sallah? Akwai hikimomi da yawa. Kaɗan daga ciki shine sabo da juna. Wannan ya zo, wannan ya zo, kun ga duka fuskokin nan muna kallon juna. Ko a waje muka ga juna, ai mun san junanmu, mun san muna haɗuwa wannan masallacin. Na biyu, yana nuna, yana ganar da cewa wannan fa yana cikin damuwa, wannan ba shi da ciki, baya cikin damuwa. A cikin masallata, daga kaga mai damuwa ka sani, daga kaga mabukaci ka sani. Wani rigan shi mai kyau ne, wani rigan shi mara kyau ne, wani fuskar shi a turbune ne, jin yunwa ya rufe shi, wani jikin shi a bushe ne. To wannan masu zuwa sallah sai su me? Sai su gane junansu, su taimaka junansu. In ka yi sallah a gida, waye zai san kana jin yunwa ko baka jin yunwa? Ba wanda zai sani. Kaɗan daga cikin hikimomi kenan. Musulmai kuma ana so kullum kawunansu ya ringa haɗuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallan jama'a yana da fifiko akan sallan mutum ɗaya da daraja ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya 27, a wata ruwayan 25. A koma yaya na dai, sallan jama'a yana da mahimmanci sosai, mu kula da sallan jama'a. Duk da akwai mazhabobin da suke ga ba wajibi ba ne, sunna ce mu'akkada, amma duk dai zancen da yake wajibin ya fi ƙarfi, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na himmatu zan zo in kokkona wa mutanen da ba sa fita sallan jama'a gidajensu, in wakilta wani ya yi sallah, ni kuma can in je in kokkona musu gida. Da ba dan farkon musulunci ba ne, kar a ce Muhammadu yana kashe sahabbansa ba, da Annabi ya aiwatar da hakan. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya fushi ya ce da ɗayan ku ya san in ya zo zai samu kafan shanu da fefe a masallaci, ada da gudu zai zo ko? Amma tun da ya san ba hakan ba ne zai samu zahiri ba, shi yasa muke wasa da sallan. Don haka yan uwa musulmai, musamman samari, kada mu yi wasa da sallah. Wallahi sallah yana gadarwa da mutum imani, yana gadarwa da mutum arziki, yana gadarwa da mutum kwanciyar hankali. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya shiga cikin damuwa, da ma ba ma shi kadai ba, da dukkanin annabawa, ko rashi aka musu ko wani damuwa, sai su yi alwala, su yi raka'a biyu, sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah madaukakin sarki ya ce a ta'muruna nasa bil birri. Su malaman Yahudawa ake wa magana, amma har da malaman wannan zamanin ba wanda ya tsira. A ta'muruna nasa bil birri, shin yanzu za ku yi umarni ma mutane da kyawawa, wa tansawna anfusakum, kuma ku manta da kawunanku, wa antum tatluna alkitab, alhali kuna karanta littafi, alhali kuna karanta littafi. Wannan istifham ne at-tawbihi, istifham ne na muzantawa. Ma'ana Allah subhanahu wataala yana gorantawa Yahudawa da kuma dukkan wani malamin da zai biyo baya a yanzu. Mutum zai yi umarni da kyakkyawa kuma zai manta da kansa da shi ya aiwatar da ayyukan alkhairi. Lalle idan mutum ya baiwa kansa umarni da kyakkyawa, to shi ma ya tabbatar da cewa ya aiwatar da wannan aiki na alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallama a hadisin Anas bin Malik ya ce ra'aitu lailata usriya bi rijalan, na gani a daren da aka yi Isra'i da ni, na ga wasu mutane tuqdidu shafahum, ana yaga bakinsu, za a sanya lauje haka a yaga bakin a kawo shi wajen kunne, bi maqaridin min nari, da lauje irin na wuta.
Kullama qadidat raja'at, duk lokacin da aka yaga bakin aka kawo shi nan, sai sake koma normal. Kun ga azaba ya kai azaba. Fa qultu li Jibril, sai na ce wa sayyidina Jibril: man haula'i? Su waye kuma waɗannan ake musu azaba irin wannan azaban? Qala: haula'i khutaba min ummatika. Sai ya ce wannan malamai ne daga al'ummarka. Kanu ya'muruna an-nasa bil birri, sun kasance suna umartan mutane da ayyukan da'a, ku yi wannan mai kyau ne, ku yi wancan, ku bar wannan mara kyau ne. Wa yansawna anfusahum, kuma suna manta kawo kansu. Wa hum yatluna alkitab, alhali gashi suna karanta Alqur'ani, suna karanta hadisi da fiqh da makanan malamai. Afala ya'qiluna? Yanzu ba za su hankalta ba? Wannan hadisin ai ya kai makura wajen masifa, mutum ya bar malanta ya koma dan bayan fage. Ire-iren waɗannan hadisai ne idan Abu Huraira yake karantawa yana suma, wallahi yana karanta suma yake. Mu kuma yau ko a mu. Wa thabata fi sahihaini min hadisi Usama bin Zaid qala: sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu: yujawu birrajul yawm al-qiyamati, za a zo da mutum ranar tashin alkiyama, fa yulqa fin nari, a jefa shi a cikin wuta, fatandaliqu bihi aqtafa badanihi fa yaduru biha kama yaduru al-himaru birriha. Dukkan kayan cikinsa za su zube, za a ringa kewayawa da shi kamar yadda za a ɗaurawa abin nan, abin alewa. Da ana yin alewa, ko yanzu ma da mashin ake yi, to da da jaki ake yi, jaki ake ɗaurawa yana juyawa har wannan ruwan alewan zai, ruwan raken zai matsu ya zama alewa. To haka za a yi da mutum fa. Su waye ake wa wannan? Malamai fa. Fa yutifu bihi ahlun nar, fa yutifu bihi ahlun nar, sai yan wuta su zo suna kewayawa suna ganin su. Fa yaquluna: ya fulan, wannan fa malam wane ne, alaran ma wane ne fa? A'a, malaka ma asabaka, me ya same ka, me ya faru haka? Alam takun ta'muruna bil ma'ruf, ba kai ba ne kake ce mana abu kaza halal, abu kaza haram? Wa tanhana 'anil munkari, kake hana mu mummuna. Fa yaqulu: kuntu amurukum bil ma'ruf, sai ya ce ina umartan ku da yin mai kyau, wala ati, ni kuma fa bana yin mai kyan nan. Shine wani yake tambaya wai shin malamai akwai wani abin da suke faɗa ne da daddare Allah ya gafarta musu zunubansu irin wannan zunuban da suke yi? Allah subhanahu wataala shiryar da mu, Allah ya dafa mana, da mu da ba malaman ba da su malaman duka dai Allah ya kuɓutar. Wannan wuta dai ba abin son shiga ba ne. Duk abin da mutum yake faɗa, alal aƙal ya yi ƙoƙari ya roƙi Allah, Allah ya taimake shi ya misalta. Wa anhaakum anil munkari wa atihi, kuma ina muku, ina hani, ina hana ku daga mummuna, amma ni kuma ina zakke ma wannan mummuna. Allah ya tsare. Wa akhraj at-Tabarani wal Khatib fi al-Iqtida wal Asfahani fi at-Targhib bi sanadin jayyid an Jundub bin Abdullah qala: qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: mithlu al-alim alladhi yu'allimu an-nas al-khaira, misalin malami wanda yake koya ma mutane alkhairi, wala ya'malu bihi, amma shi baya aiki da wannan abin da yake karantarwan, ka mathali siraj, kamar fa fitila ne, yudhi'u linnasi, yana haskaka ma mutane, wa yuharriqu nafsahu, shi kuma yana kona kansa. Haka ne ba? Shi fitila kullum in ka taba jikin shi ba za ka iya daura hannu ba, amma in ka dan yi baya, duk abin da yake gaban ka za ka iya gani ka karanta ko ka gani ka aiki da shi. To irin wannan aikin fitilan fa haka sauran wasu malaman suke. Abin takaici, wai yau dan siyasa ne yake wa malami wa'azi. Ka duba fa, abin takaici wallahi, abin bakin ciki. Ina wannan malaman wannan al'umma, ina za su sa kansu?
Allah dai shirya mana da su. Kullum dai addu'a kada mu guji malamai, duk da wannan lalacewar su kuma suna da amfani. Allah dai ya gyara mana su, kullum shine addu'ar mu, kuma mu girmama su, domin wanda zai faɗi kalima ɗaya ya fassara kalima ɗaya don mutane su shiryu, ba shi da misali ba, ba shi da abun misaltawa. Har yanzu dai hadisi daga Abi Darda, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Wailu lilladhi la ya'lamu marratan walau sha Allahu la'allamahu." Wailun guda ɗaya ne, bone, kaito ya tabbata ga wanda la ya'lamu marratan, bai taɓa koyan komai ba shi a rayuwar shi. Walau sha Allahu la'allamahu, da Allah ya so da ya koyar da shi, shi ma ya zama malami ko da da kalima ɗaya ne. Amma wa wailun lillazi ya'lamu wa la ya'malu sab'a marratin. Wailun summa wailun har sau bakwai ga wanda ya koya ya iya amma baya aiki da shi. Wanda ya koya ya iya kuma baya aiki da shi. Lalle waɗannan hadisai suna nuna mana matuƙa wajen cewa idan mutum ya san abu, malami ya san littafi, ya san hakkin Allah tukunna ya danne, to fa yana cikin musiba. Ire-iren waɗannan ayoyin suna nan a cikin Kur'ani. Allah maɗaukakin sarki yana cewa: "Lima taquluna ma la taf'aluna?"
يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون؟ كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص.
Allah madaukakin, akwai hadisi har yanzu daga Abdullahi bin Abbas. Wani mutum ya zo wajensa sai ya ce ma Abdullahi bin Abbas: "Ina son in fara umarni da kyakkyawa, in yi hani da mummuna, ma'ana ina son in zama almajiri, ina son zama mai da'awa ko?" Qala, sai Abdullahi bin Abbas yake ce masa: "Awa balagta zalika? Ka kai kai hakan ne? Ka kai kai hakan? Ka kai kai kira da kai hani da mummuna, kai umarni da kyakkyawa?" Qala: "Arju." Sai ya ce: "Ina ganin kamar zan iya yi." Qala: "Fa in lam takhsha an tufdaha bi thalathi ahrufin fi kitabillahi faf'al." Yace idan kana son Allah ya fallashe ka a ranar tashin alkiyama daga ɗaya daga cikin ayoyinsa guda ukun nan, to ka aiwatar. Sai sahabin yake cewa: "Ma hunna?" Qala: "Qawluhu ta'ala, ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum." Na farko kenan. Ata'muruna an-nasa bil birri, za ka yi umarni ma mutane da kyakkyawa, wa tansawna anfusakum, za ku yi wa mutane umarni da kyakkyawa, ko kuma ku manta da kawunanku. Sai Abdullahi bin Abbas yake cewa wannan sahabi: "Ahkamta hadhihi al-aya? Shin ka fahimci wannan ayar sosai kuwa?" Qala: "La." Shi da kanshi kuma yana cewa: "Kai, ban fahimta ba, ma'ana ban yi aiki da shi ba." Ma'ana ko ka fahimta ban baka yi aiki da shi ba na ce ne. Qala: fal harfu thani? Qala: qawluhu ta'ala, lima taquluna ma la taf'alun, da yanzu muka karanta. Ahkamta hadhihi al-aya? Qala: la. Qala: fal harfu thalith? Qawlu al-abdi as-salih Shu'aib, ma uridu an ukhalifakum ila ma anhakum anhu, wa ma uridu an
وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
Kaga waɗannan ayoyi guda uku, ya ce waɗannan harufa, ma'ana harufan da yake nufi ayoyin Alƙur'anin nan guda uku, idan ka fahimce su, da ba za ka fara da'awa ba, da ba za ka fara da'awa ba. Lima taquluna ma la taf'alun? Me yasa kuke faɗin abin da ba ku aiwatarwa, in ji Allah. Kabura maqtan inda Allah, ƙarya, babban ƙarya ya tabbata, ya cancanta ya zama babban ƙarya a wajen Allah, an taqulu ma la taf'alun, ya zama mutum ya ringa faɗan abin da baya aiwatarwa. Shi yasa ake cewa malamai sadan wan bai sadan bawai, shi ko ya duke shi ta kai zakka, shi ba zai cire ba, sai dai ce mutane su cire. Na ƙarshe, ayan ƙarshe kuma yake cewa faɗin Annabi Shu'aibu, ma uridu an ukhalifakum ila ma anhakum an, yake cewa ni ba na burin in saba ma abin da nake Umar hanin ku da shi, mana in zo in yi aiki irin wanda nake hana ku. Mana in kana so ka zama malami, ka zama malami, duk abin da yake za a yi taka tsantsan. Shi yasa wani abun halal ne a wajen wani, amma kai kuma almajiri zai zama maka haramun. Mana su mutanen da suna da wara'u, mana abu ne wanda yake ba haram ba ne fituk ba, amma suna gudan shi don sabida hibzul muru'a, domin kare mutuncin kawo kansu. Don haka in kana malami, zance na ƙarya bai cancance ka ba, maganan da babu bai cancance ka ba, zuwa wajen da ba naka ba bai cancance ka ba, duk abin da yake babu adalci a ciki, babu kamance, duk ka guje su. Allah ya datar da mu. Allah ya ce wasta'inu bis sabri was salati, ku nemi agaji bis sabri was salati. Ana neman taimakon Allah da agajinsa a wajen tsayar da sallah, bis sabri was salati. As-sabru thalath. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haƙuri ya kasu kashi uku. Was-sabru ala al-ma'siyati, yin haƙuri da kamewa da saba ma Allah. Ma'ana mutum ya yi haƙuri yana kallon saɓon nan yana da daɗi, amma kuma dai ya yi haƙuri ya kame. Wasabru ala ta'atillahi, da kuma yin haƙuri wajen yi ma Allah ɗa'a, ma'ana yin sallah a lokaci, yin sallah a cikin jama'a, sanin kuma sallar, yin azumi, kiyaye dokokin azumi, yin zakka, kiyaye dokokin zakka, yin hajji, kiyaye dokokin hajji. Mutane da yawa za ka tarar kawai don yana da kuɗi zai zuba kuɗin hajji, bai san komai ba akan game da rukunan hajjin nan, ba abin da ya sani. In ya je kawai mutane suna yi, shi ma in ya gani sai ya bi su. Shi yasa mutane in sun je can sai ga in sun ga farin fata sun ɗauka kowane farin fata ne malami. Wani kare ma ba zai ci shi ba dan rashin dolanci a fararen fatan da kake gani. Wani ya wuce a gaba mikati yana sallah, yana taɓa ta Ƙur'ani. Na ja kai haƙuri mana, kana ɓata Ƙur'ani. Kai ca kai bakin mutum, na ca bakin mutum ya yi Ƙur'ani ba shi kenan ba. Ai Ƙur'ani duka al'umma duniya aka saukarwa, ba wai farin mutum kadai ba ne. Dan kana farin mutum kawai sai a barka kai sallah kana ta lalata sallah. Mutanen mu kuma daga sun ga farin mutum sai su tura shi gaba ya je musu sallah, ko bai iya sallan ba. Allah ya ba asiri. Wasabru ala al-ma'siyati. Na farko wasabru ala musiba, mutum ya yi haƙuri da musiba. Duk wata damuwa da musiba da zai same ka daga Allah ne, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati hadhihi wa akhlifni khairan minha. Sai Allah madaukakin sarki ya sanya alkhairi a cikin wannan musibar da ta same ka. To waɗannan abubuwa guda uku, mutum ya yi haƙuri sai a lissafa ce a cikin waɗanda suka yi haƙuri. Lalle Allah subhanahu wata'ala ya kwaɗaitar da mu yi haƙuri kuma mu nemi agajinsa wajen idar da sallah. Wasta'inu bis-sabri was-salati. Wannan damir ɗin, wasta'inu bis-sabri was-salati wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in.
Allah ya ambaci haƙuri, ya ambaci sallah. To wanne ake nufi? Wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Sai malamai suka ce yana komawa kan sallan ne, domin ita ce wadda take da nauyi akan wanda ba shi da takawa, ba shi da tsoron Allah. Wasu malaman kuma suka ce damir ɗin duka biyu ne, zai koma wa inna ɗin, zai koma ga asabar ɗin kuma da as-sala ɗin. Shi ma haƙurin sai mutum ya dage, sallar ma sai mutum ya dage. To dole in wa innaha lakabiratun, Allah bai ce wa innahuma lakabiratun illa alal khashi'ina ba. Ire-iren su suna da yawa irin waɗannan damir ɗin. Insha Allah na ga ɗaga mun hannu, a gobe idan mun zo za mu tashi akan wasta'inu bis sabri was salati. Abinda muka faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ya yi tare ya mana tarayya wajen lada. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓin harshe, Allah ya yafe mana. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ilimi mai albarka, ya ba mu kuma aiki nagari da abin da muka sani. Allah subhanahu wataala ya kama hannunmu wajen faɗawa cikin zunubai. Allah subhanahu wataala ya gafarta mana zunubanmu, ya taimake mu wajen samun riban wannan wata. Muna roƙon Allah, Allah ya gafarta mu malumanmu da magabatanmu da iyayenmu. Allah subhanahu wataala ya gafarta mana mu ma zunubanmu, ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Mu yi tawassuli da suratul Fatiha, Allah ya biya mana bukatu.